Wai me ya faru? Wai me ya faru? Mutuwa ma ta zama wai waɗannan da suke ta posting ɗin yaron nan suna ta kuka. Kamal Aboki suke ta posting ɗin gayan nan namu. Waɗannan masu posting ɗin Kamal Aboki na ta posting ɗin shi, wallahi wallahi akwai wanda kukan ƙarya banza ce suke yi. Kun san kuna son shi haka kuke da, me yasa ba kwa posting ɗin shi? Kano State Material ne ke magana, dan Hausa Fulani. Me ya faru? Da me yasa ba kwa posting ɗin shi? Kun san kuna son shi, me yasa ku komai sai an yi riya ne a duniya? Komai sai an yi riya, sai an nuna ba abu dan Allah ba. Dan Allah dan Annabi, me yasa kun san kuna son shi ba kwa posting ɗin shi? Da rabin mutanen da suka yi posting ɗin wannan Kamal Aboki yanzu, rabin su inda sun yi posting ɗinsa haka sanda yana nan da ransa, na rantse da Allah sai ya samu wata dama babba a arewaci da zai hau wata lada da zai iya presenting arewa da ƙarfin comedy ɗinsa. Amma ba kwa kula mutum kwata-kwata, ba kwa kula shi kwata-kwata, ba kwa kula shi sai da ya rasu. Allah ya ji kanka Kamal, muna son ka, muna son. A daidai ina kuke son shi? Kan wace kwanar? Daidai ina? Me faru? Dan Allah dan Annabi, me yasa duniya ba gaskiya ne? Wallahi na ga masu kuka da yawa, kukan ƙarya banza ce, ƙarya ce kawai kukan. Ni yanzu gani gani, kuka sani ko in mutu? Ba ku san ko in mutu ba ko kan mutu. Akwai wanda baƙin ciki ma suke ji a mutanenmu da yawa, da some of the celebrities, da some of the, although ba zan wannan din celebrity muna da haɗin kai.
Ba gazawa ba ne ko kuma wai rashin cinyewa idan namiji ya ga mace ya ce yana santa. Dama ka'ida kenan, kuma abin da ya kamata kenan. Shi namiji ya ga mace ya ce yana so. Ina fata an fahimta. Amma ba gazawa ba ne still ita ma macen ta ga namiji ta ce tana son shi. Sai dai kawai za mu iya cewa wancan zamanin daban, wannan zamanin daban. Ina fatar an fahimta, domin yanzu zamaninmu da na da ba ɗaya ba ne, tunda har yanzu ana samun masu koyi da riko da sunnar Manzo Allah salama, ba an ce babu ba. Amma ni abin da nake magana akai shine, duk lokacin da kika ga namijin da kike so kuma ya yi miki, wanda kike ganin ya zai iya zamantowa, wato ya zamanto uban 'ya'yanki, wanda kika ga ɗabi'unsa da halayensa da tarbiyyarsa da addininsa ya yi miki, ba laifi ki ce kina son shi. Amma ke kanki kin san wanda zaki ce kina so ɗin, kin san waye shi. Ba wanda zai maido da mugun abu ba, ba wanda zai maido da dattin harshe ba, ba wanda zai maido da wato abin da zai haifar da rashin ɗa mai ido ba. Saboda duk matar da ta furta ma namiji ce tana son shi, to tabbas wannan san na haƙiƙa ne. Duk da ban ce ba a samun waɗanda suke cewa suna so a bisa wani abu da za gani na quality na kuɗi ko shugabanci ko wani sarauta ba. Wannan kuma dan sun ce suna son namiji da kuɗi, dan yana da kuɗi ko dan yana da sarauta ko dan yana da menene, ni ban ga laifinsu ba. Amma abin da ake so ta lura da a nan shine yana da kuɗi, yana da sarauta, yana da shugabanci, yana da addini, kamar yanda aka ce mu ma mu duba masu addini. Wannan shine saƙon. A yi haƙuri a fahimta. Ni kaina nan yanzu idan na samu wadda nake so, na yadda da ɗabi'unta da halayenta, a yanzu ni nan da nake muku magana a ƙarami, zan aure ta domin ban cike ƙofa ba. So amma me ake so shine wace ce za ka aura? Tunda ai lamirin kan mata yake, aka ce ku auri wadda za ta natsar da ku da hankalinku kuma ta tarbiyyantar da gidajenku. A wancan wannan magana da ake cewa manzo Allah ya ce ka auri mace mai kyau kaza, a'a, ɗabi'u ne ce ana auren mace dan kyanta. Ku lura da kyau, ɗabi'un mata, maza suna son su auri mace mai kyau, suna son auri mace don kuɗinta, suna kaza. Sai ya ce ni na zaɓa maka ma'abociyar addini. Kun ga bayan da ba wai cewa aka yi a dole ka auri mai kyau kaza ba. To shine saƙon. Masu addini muke so. In yanzu muka samu masu addini wanda muka rasa da su, za mu aura, domin an yi yawa. Rage matan muke so ai, kamar yadda muke so wasu su ma su zo su aure namu, tunda mu ma muna da su.